Ta hanyar lauyansa Maitre Mohamed Saidu Diagne mai ofishi a birnin Dakar na ƙasar Senegal ne shugaba Mohamed Bazoum ya maka hukumomin Nijar a kotun CEDEAO da yake zargi da toye masa wasu jerin haƙoƙinsa. Wata majiya mai tushe ta tabbatar mana da sahihancin kofin takardun wannan kara da suka karaɗe kafafen sada zumunta. Hambararren shugaban ya buƙaci kotun ta ECOWAS ta yi la'akari da yadda aka toye masu 'yancin kai da kawo da shi da mai ɗakin sa Hadiza Mabruk Bazoum da ɗansa Salem Bazoum, dalilin da ya buƙaci kotun ta ba da umarnin gaggauta sakin su. A ƙarƙashin waɗannan tuhume-tuhume, Muhammad Bazoum ta hanyar lauyansa ya buƙaci kotun ta ba da umarnin gaggauta sakin su daga inda ake tsare da su. Sannan lauyan ya bayyana fatan ganin kotun ta fahimci yadda ake toya mutumin da yake karewa 'yancin gudanar da harkokin siyasa. A bisa la'akari da dukkan waɗannan batutuwa, lauya Maitre Muhammad Saidu Diagne ya yi kiran kotun CEDEAO ta ɗauki matakin tilastawa mutumin da ya kira mai kiran kansa shugaban ƙasa ko gwamnatin Nijar su yi biyayya ga tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa ta hanyar mayar da Muhammad Bazoum kan kujerarsa har zuwa ƙarshen wa'adin mulkin da al'ummar Nijar ta bashi bayan gudanar da zaɓen demokuraɗiyya. Wani na hannun daman hamɓararren shugaban, Dr. Abubakar Manzo, ya yaba da wannan mataki da ya kira na halin dattako.
Kaga dai bai yi ba wani kira na a hutu don a yi sa'in sa da wa'innan soja. Yau kwana kusan 50 da wajen bakwai zuwa takwas ya tsaya bisa kan bakansa yanda sojawa suka kama shugaban ƙasa, suka tsare shi, kuma suka sa ƙasanmu cikin wannan fitina, tunda mutum bai ma kan shari'a. To a bisa kan wannan ne yanzu ya shigar da wannan takardar ƙara. Abu ne wanda yake mu muna goyon bayan shi 100% a yanda ya gwada cewa lalle jarumi ne, namijin duniya ne.
Kotun ta CEDEAO ta yi na'am da wannan kara, ko da yake bata tsayar da ranar sauraron ɓangarorin ba, amma kuma ta aike wa hukumar shari'ar Nijar wato AGA takarda don sanar da ita karar da ke gabanta. To kome 'yan rajin kare hakkin ɗan adam ke cewa akan wannan sabuwar dambarwa? Abdu Alhaji Idi na daga cikin shugabannin haɗakar ƙungiyoyin kare hakkin jama'a ta FSAN.
Yana da incin ya kai ƙara shi ma, tunda shi ya yi ƙara, na ga takardun ma. To yanzu sai ta yi bincike ta gani, tunda ta aiko ma ƙasar Nijar ta ce to gashi abin da aka yi, mun ba ku lokaci ku kawo kuma mémoire ɗinku en défense, yadda ake cewa a Turanci. Kenan yanzu zance dai ya koma wajen kotun sai da yawo, sai mai jira mu gani abin da zai wakana.
Kawo yanzu majalisar CNSP da gwamnatin rikon kwaryar Nijar ba su bayyana matsayinsu ba akan wannan lamari.